An haifi marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari ne a ranar 17 ga watan Disamban 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina daga iyalan Malam Adamu da mahaifiyarsa Zulaiha Buhari. Ya rasa mahaifinsa ne tun yana da shekaru 4 da haihuwa a duniya, kuma ya taso ne a hannun mahaifiyarsa da kuma 'yan uwan mahaifiyarsa. Marigayi Alhaji Muhammadu Buhari ya fara neman ilimin addinin Musulunci da na zamani ne tun yana ɗan ƙarami, inda ya halarci makarantar firamare ta Daura da Mai Adwa daga shekara ta 1948 zuwa shekarar 1952, kafin daga bisani ya tafi makarantar Katsina Middle School a shekarar 1953. Haka kuma bayan kammala firamare, marigayi Muhammadu Buhari ya halarci makarantar sakandare ta Katsina Provincial Secondary School, wanda a yanzu ake kiranta da Government College Katsina, daga shekarar 1956 zuwa 1961, inda a nan ne ya mallaki kwalinsa na kammala sakandare, wato WAEC. Marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fara aikin soja ne a shekarar 1961 lokacin da ya samu gurbin karatu a makarantar horas da ƙananan hafsoshin soji ta Nigerian Military Training College da ke jihar Kaduna da ake kira NDA a yanzu, wato kwalejin horas da ƙananan hafsoshin soji ta ƙasa. Muhammadu Buhari ya kuma halarci horaswa na soji a kwalejin horas da ƙananan hafsoshin soji ta Aldershot da ke ƙasar Burtaniya a shekarar 1962 zuwa 1963, kuma a nan ne ya fito a matsayin ƙaramin hafsan soji, wato second lieutenant, a watan Janairun 1963. A lokacin rayuwarsa ta aikin soja, tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya halarci kwasa-kwasai daban-daban a ciki da wajen ƙasar nan, ciki har da kwas na kwamandoji, wato Nigerian Military College Platoon Commanders Course a jihar Kaduna daga shekarar 1963 zuwa 1964, kuma da kuma course ɗin Mechanical Transport Officers Course a kwalejin koyar da aikin kanikanci ta sojin ƙasa da ke a Boden a ƙasar Burtaniya. Har ila yau, Muhammadu Buhari ya halarci ƙarin ilimi a kwalejin sojoji da ke Wellington a ƙasar India a shekarar 1973 da kuma kwalejin ƙarin ilimi a kan yaƙe-yaƙe a ƙasar Amurka daga watan Yunin shekarar 1979 zuwa Yunin 1980. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na jami'in soji ya riƙe mukamai daban-daban duk a wannan matsayi nashi na second lieutenant zuwa manjo janar, ya kuma yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana a wurare daban-daban da ya jagoranta. Haka zalika, marigayi Muhammadu Buhari ya jagoranci manya-manyan rundunonin sojin ƙasar nan da kuma mukamai na siyasa a lokacin da yake aikin soja. Daga cikin mukaman da ya riƙe sun haɗa da sakataren mulkin soji, ya kuma kasance a cikin majalisar zartarwar mulkin soji. Har ila yau ya zama gwamnan yankin Arewa maso Gabas, ya kuma riƙe mukamin kwamishina a ma'aikatar kula da albarkatun man fetur. Bugu da ƙari, Muhammadu Buhari ya riƙe shugaban kamfanin tatar mai na ƙasa, ya kuma jagoranci rundunonin sojin Najeriya da dama a ƙasar nan, inda daga nan ne ya kuma zama shugaban ƙasa na mulkin soji bayan da ya kifar da gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Shehu Shagari a ranar 31 ga watan Disamban 1983, wanda ya kawo ƙarshen gwamnatin farar hula, inda shi ma daga bisani Manjo Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatinsa ta hanyar juyin mulki a watan Agustan shekarar 1985.
Gentlemen, I must point out that your assignment as military governors is a service posting. You are therefore subject to redeployment at any time as the exigencies of our calling may dictate. All military governors are answerable to the Chief of Staff, Supreme Headquarters.
A shekarar 1994 an naɗa marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin shugaban asusun rarar man fetur ta ƙasa, wato Petroleum Trust Fund (PTF), a lokacin gwamnatin Janar Sani Abacha, bisa ƙa'idojin bin doka da ɗa'a da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. La'akari da irin kyakkyawan shugabancinsa da kishin ƙasa da riƙon amana da aka san shi, marigayi Muhammadu Buhari ya shiga harkokin siyasa a shekarar 2003 bayan da aka dawo tsarin mulkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Buhari ya shiga jam'iyyar NNPP kuma a nan ne takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar wannan jam'iyya. Bayan ya nemi shugabancin Najeriya har sau uku kuma ya yi rashin nasara a zaɓukan, marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2015 a ƙarƙashin jam'iyyar APC, lamarin da ya tabbatar da miƙa mulki cikin ruwan sanyi da zaman lafiya daga hannun wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya a tarihin Najeriya. Muhammadu Buhari ya shugabanci al'ummar ƙasar nan tun daga shekarar 2015 zuwa 2023, shekaru 8 kenan, kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, kuma shugabancinsa ta mai da hankali ne sosai akan yaƙi da cin hanci da rashawa da ayyukan ta'addanci da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. A lokacin wa'adinsa ya tabbatar da bin tsarin asusun gwamnati na bai ɗaya da shirye-shiryen ba da tallafi daban-daban da kuma aiwatar da wasu manyan aikace-aikace. A gaba ɗaya a rayuwarsa ta aikin gwamnati, an shaidi Muhammadu Buhari da tsayawa tsayin daka akan gaskiya da riƙon amana, ya kuma samu soyayya da ƙauna a tsakanin 'yan Najeriya. Muhammadu Buhari ya miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayun 2023 cikin ruwan sanyi ga shugaban ƙasar Najeriya mai ci a yanzu, Bola Ahmad Tinubu, kuma ya koma garinsa da ke Daura daga bisani kuma ya dawo jihar Kaduna a shekarar 2025. A watan Afrilun 2025 tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara fama da rashin lafiya kuma aka kwantar da shi a asibiti da ke birnin London na ƙasar Burtaniya. Bayan fama da rashin lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya ɗauki ransa a ranar 13 ga watan Yulin 2025, ya kuma bar duniya yana da shekaru 82, kuma an bizine shi a garin Daura a ranar Talata 15 ga watan Yulin 2025. Kafin rasuwarsa ya auri marigayya Safinatu Yusuf, wacce ta rasu a shekarar 2006, inda daga bisani ya auri Aisha Halilu, ya kuma bar 'ya'ya 10 da jikoki da dama. Muna addu'ar Allah ya masa gafara, ya kyautata makwancinsa, ya kuma baiwa iyalansa da al'ummar garin Daura da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya haƙurin jure wannan babban rashi. Amin.